أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna na a cikin tafsirin Suratu Safat, kuma muna cikin ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Muka iso nan inda Allah maɗaukin sarki ya ce, falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
To ga ayar da ta gabata an yi bayanin Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. Mun yi masa albishir da yaro wanda yake mai haƙuri, haƙuri kuma mai yawa da jimiri. Da mu ji menene haƙuri. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, da ya cimma wato lokacin ya yi aiki ya taimaka ma mahaifinsa. Wasu malamai suka ce shekara 7, waɗansu suka ce shekara 13. To a lokacin nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki. Ƙala ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara, lalle ina gani. An yi amfani da fi'ili mali don ba da labarin abin da ya gabata, amma asalinsa na gani, wato na mafarki. To shine inni ara fil manami, wato na gani a cikin mafarki. A me ya gani a cikin mafarki? Anni azbahuka, cewa ina yankanka. To mafarkin annabawa gaskiya ne. Kamar wahayi na zo masu, harke na zo masu cikin bacci. Saboda haka sai ga yayi mafarkin ɗan nan nashi da Allah ya mai albishir zai samu, shine Isma'ilu alaihi salam, bisa ga riwaya marinjayiya. To sai ce yayi mafarkin shi na yankansa. To mafarkin annabawa gaskiya ne, wato yankan tabbatacce na. To sai ce ma ɗan, fandur, ka duba ma za ta rami ka gani, kamar yana shawararsa don baƙin yankan nashi za shi ba, amma ya gaya mai don in ya zo yanka ne kada ya zama ya zama masa girshi abke. Saboda haka yana ba shi shawara don ya ɗebe kewa ta yanka, ya zama ya miƙa wuya. Ƙala sai ɗan ya ce, ya abati, asalinsa ya abi. To wannan ta'u suna cewa iwalon an ya ilafa, asalinsa ya abi. To sai aka shahe ya ɗin ta abi, wannan ta ta wakilce ta. Ya abati, ya kai babana, ib'al, ka aikata matu Umar, duk abin da aka umarce ka da shi ka aikata. Satajiduni, za ka same ni insha Allah, in Allah ya so, minas sabiri, na cikin masu haƙuri ga abin nan. Wato ya ce ma uban, duk abin da an ka umarce ka da shi ka aikata, za ka tarar da ni cikin masu haƙuri. Na'am.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت نجزي المحسنين.
To falamma asalama, da suka miƙa wuya, uban yanke ya yadda ya yanke ɗan nashi, shi ma ɗan ya yadda a yanka shi. Watallahu, ya kayar da shi lil jabini, a gehen goshinsa, don shi yanka shi kamar irin yadda aka kayar da ko rago ko dabba duk a yanka. An ce Ibn Abbas yana cewa lokacin da Ibrahimu ya kada kamin ya kada ɗan ya ce masa, in ka kada ni ka ɗaure ni sosai da sosai don kada in motsa, kuma ka kame tufanka kada jini na ya zama ya zuba gare ka, ya zama ka samu damuwa ga wannan. Ya ce kuma ka wasa wuƙa ta yi kaihi don ta yi saurin wato hitar da rayuwata. Ya ce wannan su abubuwan da ya ambata. To kuma haka aka yi. To lokacin da ya zo ya aza wuƙa ya yanka ya yanka, Allah maɗaukin sarki bai ba wuƙa ikon ta yi wani ta'asiri ba. To shi ne Allah ya ce wa na daina mun kira shi an ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim, ƙasar daƙatar ru'ya, ka gaskata mafarki, abin nan da muka umurce ka da shi ka aikata. Saboda haka inna muka zalika, kama haka, kamar yadda muka saka ma najazil muhsini, muke saka masu kyawun aiki. Wannan yankan an canza shi zuwa ga wani abu wanda an na daban. Na'am.
إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم.
To inna hadha, wannan abu da aka yi umarni da shi na uba ya yanka ɗansa, lahuwar bala'u, shi a jarrabawa, almubinu, bayyananna. Babu jarraba da ta kai a ce ɗanka ka ɗauki wuƙa ka yanke shi. Allah ce wa faɗainahu, mun fanshe shi, muka yi fansarsa, bizibhin, da abin yanka, azimin, babba. Waɗansu malamai suna cewa rago ne daga aljanna, waɗansu kuma suna cewa ai rago ne daga aljanna shine wanda Habil ɗan Annabi Adamu alaihi salam ya yi ƙurbani, ya yi ibada da shi. Ala kulli halin, Allah dai maɗaukin sarki ya ce mun yi fansa tai da abin wato yanka wanda yake babba. Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين.
To wata rakana, muka wanzat, muka bari, alaihi, gare shi, fil akhirin, ga mutanen baya waɗanda duk suka zo baya za su yabo kyakkyawa ga Annabi Ibrahimu alaihi salam. Daga cikin yabo da duk mun kai sallah da ka ambaci Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. A wannan yana ciki da har duniya ta ƙare, wannan haka yake. Kuma wannan yana nuna duk wanda ya bi umarnin Allah, in abin da aka ce ka bari na ka bari, to Allah zai musanya ma fiye da abin da ka bari. In ma abin da aka ce ka aikata na ka aikata, to za ka ga aƙiba da take kyakkyawa. Wato koyaushe biyan Allah shi azama lahiya, kuma shi a cin nasara, kuma shi a komi da komi wanda mutum ke fata. To shine Allah ya ce wata rakana alaihi fil akhirin, muka bar wato wanzar da yabo kyakkyawa gare shi da na baya. Salamun, aminci ya tabbata, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Kazalika, kamar yadda muka saka ma Ibrahim, najazil muhsin, muke saka masu kyautata aiki. A koyaushe kamar yadda aka yi bayani, za ku ga a duniya an yi mutane sun wuce da yawa, kuma amma bayan Allah koyaushe kamar suna nan da ransu. Yanzu Annabi Ibrahim dubban shekara, Annabi Ismail dubban shekaru, amma ga su kamar muna tare da su kamar yau.
Sai duk ambaton su akai, sai duk ambaton su akai. To haka yake, duk wanda ya yi abu na don Allah, to Allah bai tuzartar da ladan aikinsa. Inna la nudi'u ajra ma ahsana amala. Haka Allah ce ba mu tuzartar da ladan duk wanda ya kyautata aiki. Amma an yi mutane da yawa waɗanda suka yi kama karya ga dokokin Allah, sun ɓace, kuma ko an ambace su za a ambace su da mummuna abu. To wannan haka yake koyo shi. Saboda haka mu tsaya mu kiyaye dokokin Allah, shi a zama lahiya, shi a ci gaba, kuma shi a wayewa. Sabon Allah ba wayewa ba ne, kamar yadda wani malami ya rubuta littafi ya ce al-muslimuna humul mutahaldiruna. In an cewa awayayyu, to musulmin ƙwarai su awayayyu, don su suka bi dokar Allah. Na'am.
إنه من عبادنا المؤمنين.
To innahu, shi annabi Ibrahimu alaihi salam, min ibadina almu'minin, yana daga bayanmu waɗanda suke muminai, waɗanda sun kai matuƙa ga gaskatawa. Na'am.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
To wannan shi ke tabbatar da cewa ne wanda, domin malamai suna da khilafa, wane ne aka yi umarni daga cikin 'ya'yan annabi Ibrahim da ya yanka? Akwai waɗanda suka tayi akan cewa Ishaq, akwai waɗanda suka tayi akan cewa Isma'il. Amma magana wadda an rajiha mu'tamada, wadda aka dogara akan ta, Isma'ilu ne. Domin bayan da aka ƙara wannan kissa ta maganar yanka, to sai Allah ya ce wa basharnahu, maima Ibrahimu albishir bi Ishaq da Ishaq. Wato kuma Ishaq ɗin nan nabiyan, za a haishe shi ya zama annabi minas salihin, cikin mutanen ƙwarai. Wa barakna alaihi, Allah ya ce mun yi albarka ga annabi Ibrahim, wa ala Ishaqa, kuma mun yi albarka ga Ishaq, ta hanyar galibin annabawan bani Isra'ila duka cikin zuriyar Ishaq ne. Wa min zuriyatihima, daga 'ya'yansu, wato 'ya'yan nan na annabi Ibrahim da Ishaq, muhsinin, akwai masu mai kyautatawa, ai wanda an mumini, wa zalimu li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa ya kahirta, mubiyin, kuma mai bayyanannen kahirci, ai ma'ana ana samun musulmi, ana samun waɗanda aka kafirai. Na'am.
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
To bayan da aka ƙara ƙissar a abin da ya shayi annabi Ibrahimu alaihi salam da 'ya'yansa guda biyu, Isma'ilu da Ishaq, to sai aka zo da ƙissa annabi Musa akan ikhtisari, taƙaice, da shi da ɗan uwansa Harun. Allah ya ce wala qarmanan na haƙiƙa mun yi baiwa ala Musa, ga Musa, wa Harun da Harun, mun yi masu baiwar zama annabawan Allah, manzannin Allah. Wa najjaynahum, mun ka kuɓutar da su, wa qaumahum, da jama'a su bani Isra'il, min al-karbil azim, ga bakin ciki babba, shine bautar da Fir'auna kai masu. Kamar yadda aka sani, banu Isra'il sun baro biladu Kan'an, garin ƙasar Kan'an cikin Filistin, Sham kenan, suka zo Misira suka zauna zamanin da annabi Yusuf alaihi salamu yake a Misira. Da zamani ya yi tsawo, fara'ina fir'aunoni sai suka mai da bani Isra'ila bayi. Duk ayyuka na wahala su suke sawa, suna bautar da su. A haramat dale-dale da aka gina a cikin Misira, inda an kaburburan fir'aunoninsu, duk waɗanda suka yi ɗaukar kaya ga yin waɗannan ayyuka bani Isra'ila, galibin dubbai nasu sun mutu. To shine na Allah ya ce mu yi baiwa ga Musa da Harun, muka kuɓutar da su da jama'a su bani Isra'il daga baƙin ciki babba, shine bautar da Fir'auna kai masu. Na.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين.
To Allah ya ce wa nasarnahum, mun ka taimaki shi Musa da Haruna da jama'arsa akan ƙibɗawa mutanen Misira. Fakanu humul galibina, ya zama su suka rinjaya. Domin lokacin da Annabi Musa alaihi salamu zai hita, Fir'auna ya bi shi da rundunarsa, an ka halaka su a cikin teku. To shi amma na fakanu humul galibi. Bayan wannan Allah ya ce wa atainahuma, mun ba Musa da Haruna alkitabal mustabin, littahi wanda yake mai bayani na hukunce-hukunce da haddodi, shine littafin at-taura. Wa hadainahum as-sirat al-mustaqim, kuma muka shirya.
وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين.
To wa hadainahuma, mun shiryar da Musa da Harun. Wa hadainahum as-sirat al-mustaqim, mun shiryar da su hanya wadda ta daidai, hanya Allah, don koyo shi abin da Allah ya ce abi shi a daidai. Wata rakana mu wanzat, ai mun bari alaihi ma gare su fil akhirin, ga mutanen ƙarshe suna yabo gare su yabo kyakkyawa. Yan ce Musa a ce alaihi salam, Harun alaihi salam, ko a ce Musa alaihi salatu wassalam, ko Harunu alaihi salatu wassalam. To ko kuma da duk an kai salati ga annabi ai salati ga sauran annabawa duk gaba ɗai. To shine ma'anat mun bar masu yabo kyakkyawa ga waɗanda sun ka biyo baya. Na'am.
سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين.
To Allah ya ce salamun, aminci ya tabbata daga gare mu, ala Musa, ga Musa, wa Harun da Harun. Inna muka zalika, kamar yadda muka saka ma Musa da Harun, najzil muhsinina, muke saka ma duk waɗanda sun kai aiki na ƙwarai. Duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah maɗaukin sarki zai mai sakamako kyakkyawa. Innahuma, lalle Musa da Harun, min ibadinal mu'minina, suna daga bayin waɗanda suke masu imani, waɗanda suka kai matuƙa ga gaskatawa. Don a wanda aka ce mumin shine al-musaddiq, mai gaskatawa, ai ma'ana sun kai matuƙa ga gaskata abin da Allah ya ce. Na.
وإن إلياس لمن المرسلين.
To Allah maɗaukin sarki bayan da aka ƙare ƙisa Annabi Musa da Haruna a taƙaice, to sai aka biyo da ƙisa annabi Ilyas. Allah ya ce wa inna Ilyas, lalle Ilyas, lamina al-mursalin, yana daga cikin manzanni, ai annabawa da Allah ya aiko. Wasu suna cewa a ɗa ne ga ɗan uwan Harun, shi kuma Harun wanda ke ɗan uwan Musa alaihi salam. Wasu sun ce kuma ba haka ba, an aika shi ga mutanen wani gari da ake ce ma Ba'alu Bakka da sassanta, to na aka aika shi. Na.
إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
To annabi Ilyas alaihi salam da aka aika zuwa ga mutanen Ba'al Bakka, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ka ambata iz qala, lokacin da Ilyas ya ce li qaumihi, ga jama'arsa, ala tattaqu, shin ba ku jin tsoron Allah? Atad'una ba'alan, yanzu kuna bautar ba'alu? Wannan shi agunkin su da an ka ba sunan garin suna aka ce mai Ba'alu Bakka. Kuna bautar ba'al, wato wani gunki na da sun kai na zinari, to shi suke bauta. Wata darura, kuna barin ahsanal khaliqina, mafi kyawun halitta, Allah da ya halitta komi ya yi shi daidai wa daida zakyawu, to shi za ku bar bautarsa ku koma kuna bautar gunki wanda kun kai ku da kanku da zinari. Allah rabbakum, wanda a ubangijinku, wanda a ahsanal khaliqin shine Allah, Allah rabbakum shi a ubangijinku, wa rabbakum shi a ubangijin abaikum al-awwali, uwayenku na farko, kaka da kakanni, duk Allah ya yi su. Na'am.
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين.
To.
To fa kazzabu, suka ƙaryata shi, ai suka ƙaryata Ilyas. To Allah ya ce fa innahum, cewa su lamuhlaru, ranar alkiyama suna cikin 'yan wuta waɗanda za a zo da su a halarto da su a cikin wuta. Illa ibadallah, sai bayan Allah al-mukhlasin, waɗanda suke abin tsalkakewa, ai waɗannan da sun kabi umarnin Allah, to su ka ana kuɓutar da su daga azaba. Wata rakana
وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين.
To wata rakana, mun bari alaye ga shi Ilyas fil akhirin, ga mutanen ƙarshe, muka sa ana yabo ne yabo kyakkyawa, in an ce Ilyasu a ce alaihi salam, kamar yadda yake ga sauran annabawa. Salamu, aminci ya tabbata wato daga gare mu ala Ilyasin, ga Ilyasin, shine Ilyasu ɗin aka kira shi da Ilyasi. A wata ƙira'a ala Aliyasin, duk dai ana ni Ilyasu ɗin da jama'arsa. Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
To Allah ya ce kamar yadda mun ka saka ma Ilyas, wato mun ka kuɓutar da shi daga azaba, aka halaka jama'arsa, kuma ranar alkiyama suna cikin 'yan wuta. Allah ya ce inna muka zalika, kamar yadda muka saka masa, najzil muhsinin, muke saka ma duk wanda ya kyautata aiki. Innahu, shi Ilyas, min ibadina almu'minin, yana daga bayin waɗanda suke masu imani, waɗanda suka kai matuƙa ga gaskatawa. Na'am.
وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين.
To bayan kissa Ilyasu alaihi salam sai aka zo da kissa Annabi Lutu. Annabi Lutu alaihi salam ɗan uwa ne ga Annabi Ibrahimu alaihi salam. Tare suka yi hijira daga ƙasar Iraki zuwa ƙasar Sham. Ya zauna shi alƙaryar da ake ce Masadum, waɗanda zai zama suna aikata liwaɗi. Waɗansu malamai sun ce alƙaryoyi ne guda uku aka aika shi zuwa gare su, ya zama abin da aikin su liwaɗi, kuma su a farkon waɗanda suka fara yin wannan alfasha ɗin ta liwaɗi, kamar yadda Allah ya ce ba wanda ya riga su ga aikata wannan wato liwaɗi ɗin ba su ba. To shine Allah ya ce wa inna luɗan, lalle Luɗu, laminal mursalina, yana cikin waɗanda Allah ya aika manzona. Allah maɗaukin sarki ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ambata iz najjaynahu, lokacin da muka kuɓutar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, daga azaba wadda ta sauka ga jama'arsa, a jama'in gaba ɗaya, ai ma'ana duk waɗanda a jama'arsa in banda 'ya'yansa 'yan ƙalilan sun kai imani. To Allah ya ce to mun kuɓutar da shi da iyalansa gaba ɗaya, illa ajuza, wato sai wata dattijiya tsohuwa, filgabirina, tana cikin waɗanda suka wanzu a cikin azaba, ita an mata ta yi. Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni ya ce ya fita cikin dare zuwa asuba za a halaka jama'arsa, ya ce kuma kada ku waiwaya, ya ce duk iyalinka za a kuɓutar da su amma banda matarka. Domin an ce matar tana karkata ga mutanen gari, in Annabi Lutu alaihi salamu ya yi baƙi, inda rana ne ta yi hayaƙi, inda dare ta hasa wuta. To duk dai akwai waɗannan. To ita kam aka ce ba za ta kuɓuta ba. Na'am. Sun madamma.
ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
To Allah maɗaukin sarki ce da azaba ta sabka wato gare su, sun madammar na mun ka halaka muka darka ki al'akhari na sauran jama'a, wato in ban da Lutu da iyalinsa duk sauran an halaka su. Wa innakum, Allah ya ce wa mutanen Makka da an ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su, waɗannan alƙaryun na Lutu inda an ka halaka mutanen Lutu, latamurruna alaihim, kuna bi ta inda suke kuna ganin su, musbihin, ko dai lokacin safiya ai da rana, wa bil laili, ko da dare. Ai ma'ana waɗannan in mutanen Makka za su kasuwanci sai sun bi ta alƙaryar Lutu, suna ganin inda an ka halaka su.
Ba ku jin tsoron abin da ya faru gare su ya faru gare ku? Wannan shine ma'anar darasin. A wato ku ji tsoron abin da ya faru ga waɗannan ya zama ya faru gare ku, domin in ma da dare kun ka bi, kun san wannan alƙarya ita ce, in da rana kun ka bi, kun san ita ce. Shine ma'anar musbihina wa bil. Allah ya ce afala ta'qilu, shin ba ku hankali ya zama kun lura da abin da ya auku ga waɗannan kada ya zama ya faru gare ku? Na.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون.
To annabi Yunus alaihi salam annabin Allah ne wanda aka aika shi zuwa ga mutanen wani wuri da ake ce ma Ninawa. Annabin Allah ne. Mutanen suna da yawa, in ma 120,000 ko da 30 har zuwa 170,000 a wancan lokaci. To ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ba su karɓa ba. To kuma ce to in ba su yi imani ba, azaba Allah na sauka gare su. To da yi wa'azi ba su karɓa ba, sai ya ga shi ya isar da saƙo, saboda haka yana da damar ya tahiyarsa. A zamani na annabi Allah ya yi wa'azi, kamata ya tsaya sai in an ba shi umarni ya fice. To sai bai yi wannan ba. Saboda haka sai ya tafi, yana tafiya ya iso bakin gaɓar ruwa inda masu jirage suke. To ya shiga cikin jirgi. Waɗancan jirage na da suna amfani da iska. Saboda haka sai jirgi ya tafi iska ya mai kai da shi, jirgi ya tafi iska ya mai kai da shi, saɓanin abin da sun ka saba. To ga al'ada su in haka ta faru, to zai kasance lalle akwai wani mai laihi. To ganin haka ta faru sai suka ce to lalle akwai wani bawa nan wanda ya tsero daga ubangijinsa, kuma ba abin da ka hitar da shi illa ƙuri'a. To sai suka yi ƙuri'a, wanda ya cewa ƙuri'a wanda in ƙuri'a ta faɗa ga mutum wanda wato ma'ana wanda za a hitar da shi daga cikin jirgi, shi za a sawa. To sai ƙuri'a ta faɗa ga annabi Yunus alaihi salam. Wasu malamai sun ce an koma ƙuri'a ta biyu kuma ta faɗa gare shi, an koma har ta uku ta faɗa gare suka ce to babu makawa ga mu jefa ka cikin teku don jama'a su tsira. To haka aka yi, suka ɗauke suka jefa a cikin teku. Allah maɗaukin sarki ya aiko da kihi ya haɗe shi, amma ya ce makihin wannan ba na zai zama cikinka ba don ya zama abincinka ba. To haka aka ta faru. Bayan kihi ya haɗe shi, daga baya kihi ya je ya amansa waje, amma wasu ce kwana ɗaya, wasu ce kwana uku, Allahu alam. Amma dai ko da zama ne cikin kihi da an ka amaye shi, fata ce ta zama ko kuje ba ta iya ɗauka. To Allah maɗaukin sarki ya aiko ya ƙarƙashin wani abin nan duma, kamar a ce nan kabewa ko abin ga wanda adda faɗin ganye nan an ka amaye shi. To kuma wata barewa tana zuwa wuri yana shan nononta, har fata jikinsa ta koma daidai. To daga baya kuma Allah kuma aika shi zuwa ga ita jama'ar tashi. To shine wannan kissat. Allah ya ce wa inna Yunus, lalle Yunus laminal mursalina, yana cikin manzanni na Allah. Iz abaka, lokacin da ya wato ya gudu ilal fulki zuwa ga jirgi, ya shiga jirgi almashhun, jirgi wanda an makare, wanda a cike da mutane, yana cike da mutane.
فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم.
To da ya shiga jirgin aka shigo a cikin zurhin teku, a jirgi ya samu matsala, mutane suka ce sai an yi ƙuri'a. Shine Allah ce fasahama, ai sai ya ƙuri'a tare da jama'a, fakana ya kasance minal muduhalin, yana daga cikin waɗanda aka rinjaya, ai ƙuri'a ta faɗa a kansa. Saboda haka suka tungume shi suka jefa shi a cikin ruwa.
Falta kamar hut, sai kihi ya haɗe shi. Wa huwa mulim, shi annabi Yunus ya zo da abin da ake zargi ne a kansa na tafiyar sai ya shiga cikin jirgi da barin jama'a su ba tare da izinin Ubangiji ba. Na'am.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To falaula, ba domin annahu, cewa shi Yunus, kana minal musabbihin, ya kasance cikin masu tsalkake Allah, ai masu ambaton Allah ambato da yawa. Ba wai wannan ambaton da ya cikin kihi kawai ba, a'a, kamin haka shi mai ambaton Allah ne ambato da yawa, domin an yi amfani da kana, an ce falaula annahu kana, wato ai ma'ana ya zama mai ambaton Allah fi waqatin raha'i, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi aka ce ta'arraf ila Allah fi raha'i ya arifka fi shiddati, ai ka nemi sani ga Allah in kana cikin ni'ima, Allah ya san ka a lokacin tsanani. Allah ya san komi da komi, amma ka zama mai bautar Allah in kana cikin ni'ima, domin in ka shiga cikin wani yanayi na wahala to sai Allah ya kuɓutar da kai. Waɗansu malamai sun ce akwai mala'iki wanda ke ɗaukar du'a yana kaiwa zuwa ga Allah, ko kuma mala'iku. To idan mutum na yawan ambaton Allah yana cikin ni'ima, yana bautar Allah, yana yawan ambaton Allah, waɗannan mala'ikun sun san muryarsa. To idan ya faɗa a cikin tsanani ya roƙi Allah, sai mala'ikun su ce ma Allah, haza sautun na arifuhu, wannan murya ce da muka sani. Sai Allah ya yi mai jinƙai da taimako. Amma in ya zan ba mai ambaton Allah ba kamin haka, to su mala'ikun sai su ce haza sautun la na arifuhu, wagga murya ba mu santa ba. To nan shine an kai amfani da shi. Allah ce falawla annahu kana minal musabbihi. Kun ga an yi amfani da kana, kana tana amfani da mali, abin da ya wuce, ai ya kasance, ba domin kasancewa sa minal musabbihina, cikin masu tsarkake Allah ba, to lalabitha, da ya zauna fi baɗani a cikin cikin kihi, ya zama cikin kihi ya zama kabarinsa, ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba wato ya zama mai ambaton Allah kamin haka, kuma lokacin da ya zama cikin cikin kifi ya kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan zikiri da ya ambata la ilaha illa anta, wato itirafi na da tauhidi, kadaita Allah, subhanaka ya tsalkake Allah, inni kuntu minaz zalimin ya yi hurci da laihi ne. Saboda haka wannan abu ya ƙunshi abu uku: tauhidi, kadaita Allah da tsalkake Allah, da kuma itirafin bizambi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar dan uwansa Yunus babu wani wanda zai roki Allah da ita face sai Allah ya amsa masa. To Allah ya ce wato ba domin ya kasance cikin masu tasbihi ba, to da ya zauna cikin cikin kifi ya zama kabarinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Na'am.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
To Allah ya ce fa nabasnahu, muka jefar da shi ai daga cikin cikin kifi, bil ara'i, a farfajiyar ƙasa bakin gaɓar teku. In ma bayan kwana 3 ko 7 ko 20 ko 40, malamai suna da khilafi. Wa huwa saqim, yana cikin rashin lahiya, domin suna cewa kalfarhil muma'adi, kamar tsuntsu da an ka cire ma gashi gaba ɗaya zan babu komi gare. To haka an ka yi amai ne. Allah ce wa ambatana, muka tsira alaihi gare shi shajaratan itaciya min ya ƙaɗinin ta duma, kama a ce kabewa ko kabushi, shine ya ƙaɗin, abin da suke ce ma alƙar'u. To wannan shine wannan itaciyar ya zama yana shan inuwa ƙarƙashinta, kamar yadda malaman tafsiri suka ce kuma barewa tana zuwa yana shan nononta har ya samu ƙarfi. Na'am.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
To arsalnahu, muka aika shi zuwa can inda ya baro, ila mi'ati alfin, zuwa ga mutane da suka kai 100,000, au yazidu, kai sun mahi 100,000. Wannan au tana da ma'anar bal, ai sun yi mahi 100,000, in ma ya zama 120,000 ko 130,000 ko 170,000. To ya yi masu cewa in ba su yi imani ba azaba za ta zo. To lokacin da azabar ta taho suka yi talarru'i, suka kankan da kai ga Allah, to sai Allah ya yayi masu ita. Shi ne ma'ana fa amanu, suka yi imani lokacin ganin azaba wadda aka yi musu alkawari da ita. Famatta'anahum, wato muka rayar da su, muka jiyar da su daɗi, sun kai ta rayuwa ilahi na har zuwa wani lokaci idan ajalinsa ya zama ya ƙare. Na.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
To bayan da aka ƙare ƙisa annabawa da sun ka gabata, to sai aka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Ƙuraishu, mutanen Makka. Allah ya ce fastaftihim, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su, shin alai rabbikal banat, Ubangijinka shi adda ‘ya'ya mata? Domin su Ƙuraishu suna cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah na. To shine aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, alai rabbikal banat, Ubangijinka shi adda ‘ya'ya mata, walahumul banuna, su ko su adda maza. ‘Ya'yan ga mata ba su son su, su Larabawa, kamar yadda Allah ya ambata mana cikin wata aya ya ce wa idza bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazi. Idan ɗayan su an kai mai albishir da mace, to duk tsawon yini zai zama cikin damuwa da baƙin ciki, bai son iya mace, yana gince. Allah ya ce ayyun suku ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkum. Macen nan ko dai su riƙe ta wulaƙance ko su zo su turbuɗe ta a cikin ƙasa haka nan da ranta. To waɗannan matan da ba su so, waɗanda suka kai wannan matsayi ba su son su gaba ɗai, to sai suka ce su an na Allah, to su ko maza su adda su. To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su, shin alai rabbika banat, Ubangijinka shi adda 'ya'ya mata waɗannan da ba su so, walamul banu, su ko su adda 'ya'ya maza, su adda abu mai girma wanda adda ɗaukaka, Allah adda wanda aka ƙasƙantacce mara kyau. Na am khalaqanal mala'ikata, kuma ka tambaye su shin koko a'a mu halicci mala'iku inathan, kamar yadda sun ce mata na, wahum shahiduna, suna na halarce a idanunsu an kai halittar mala'iku sun ka tabbatar da cewa mata na, koko kabra da kaina suke yi. Na.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
To Allah ya ce ala, saurara, innahum ciya su min ifkihim, saboda kiran ƙaryarsu, la yaquluna, suna cewa waladallah, lalle Allah yana da 'ya'ya, su ne mala'iku ɗin nan 'ya'yan Allah ne. Allah ya ce wa innahum, lalle su lakazibuna, ƙarya suka yi. Allah ya tsalkaka, Allah ya ɗaukaka, bai da 'ya'ya, bai taɓa yin mata ba, wa abin nan baya da mata balle ya yi 'ya'ya, kamar yadda ai ambata lam yalid wa lam yulad. Na.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون.
Asdafal banat, shin Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata alal banini bisa ga ‘ya'ya maza? Shin da kansa ya zama ya zaɓi ‘ya'ya waɗanda an mata ya bar muku ‘ya'ya maza? Malakum, me ya same ku, kaifa tahkumun, kuke yin wannan hukunci, hukunci wanda a ɓatacce? Afala tazakkaru, shin ba ku astuwa? A inda kuna da hankali, aƙalla waɗanda da kuka so ku ce su anna Allah misali, Ba wai waɗanda ba ku so ba ku ce su an na Allah, amma waɗanda a ƙasƙantattu kun ka jingina ma Allah, ko kun ka zaɓi waɗanda an na ƙwarai. Na.
أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
To Allah ya ce am lakum sultanun, ko kuna da hujja mubinin wadda take bayyananna na cewa Allah shi na da ɗa. To idan kuna da hujja fatu bi kitabikum, ku zo da littafin ku ga wannan littafi na da Allah ya aiko, za ku tabbatar da wannan cewa Allah shi na da ɗa. In kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya a cikin magana ku, ku zo da littafi wanda ke tabbatar da wannan. Na.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
To ja'alu, su mushrikai sun sanya bainahu tsakanin Allah wa bainal jinna da mala'iku. Nan mala'iku su aka ce ma jinna, domin duk abin da ba a gani shi aka ce ma jinnu. Aljannu su kansu da aka ba sunan jinnu don ba a ganin su. To nan jinna da aka ambata ana nihi mala'iku. Ai sun sanya tsakanin Allah da mala'iku nasaba, dangantaka. Sun ka ce Allah shi na da ‘ya'ya, na cewa mala'ikun nan mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Walaƙar alimatil jinnatu, su mala'iku ɗinnan sun san wannan magana ƙarya ce. Innahu, su masu faɗa haka, masu cewa Allah shi na da ‘ya'ya, lamuhlarun, za a halarto da su a cikin wuta a yi musu azaba a ranar alkiyama. Mala'ikun sun san da haka cewa waɗanda duke da'awar cewa Allah shi na da ‘ya'ya, to wuta an mako masu a ranar alkiyama. Na.
سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين.
To subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah amma ya sifun, ga abin da suke siffanta na cewa Allah shina da ‘ya'ya. Illa ibadallah, sai bayan Allah al-mukhlasin, waɗanda suke abin tsalkakewa, su kam waɗannan suna tsarkake Allah ga duk wata siffa wadda bata dace da shi ba, ba su jingina a abubuwa waɗanda ya zama Allah ya tsalkaka daga gare su, waɗannan su abbayi na ƙwarai. Na.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم.
To Allah ya ce fa'innakum, cewa ku, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta na gumaka, ma antum, ba ku kasance ba, alaihi, akan wato wannan abin bauta wata ku, bi fatinina, masu fitina, ai su jarrabi wani, a illa mahusalil jahim, sai wanda zai shiga wuta. Ai ma'ana da ku masu bautar da abin da kuke bauta ba za ku iya cimma nasara ba ku hitini wani ya zama ya bi ku, sai wanda yake rabon wutana. To shine ma'ana wato ba ku kasance bi fatinina, masu hitina wani ba, ai wato ku jawo shi zuwa gare ku, illa ma huwa salil jahim, sai wanda yake dan wuta ne. To wannan wanda yake dan wuta zai yi muku biyayya ya karɓi abin da kuke kira zuwa gare shi. Na.
وما منا إلا له مقام معلوم.
To mala'ika Jibrilu ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma minna, babu ɗaya daga cikin mu jama'an mala'iku, illa lahu maqamun, sai yana da matsayi ma'alumin sananne a cikin sama. Ai kowa akwai bagire ne wurin da inda Allah ya tsaye da shi yana bautar Allah wurin. Kun ga sama cike take da mala'iku. Ya zo a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addace sama'u huqqalaha an ta'idda, ya ce sama ta ƙara kamar ka taka abu ya yi ƙaƙaƙaƙa. Ya ce ya cancanta ta yi haka domin babu wani wuri inda za a iya aza ƙafa ko hannu face akwai mala'iki da ya yi sujada wurin nan.
To shine mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma minna, babu ɗaya daga gare mu, wato na daga jama'an mala'iku, illa lahu maqamun, sai yana da matsayi ma'alumun sananne a cikin sama inda yake bautar Allah. Wa inna
وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
To mala'ika Jibril ya ce wa inna, lalle mu, lanahanu, kuma mu, taukidi bisa taukidi, inna ƙarfafawa, lanahanu shi ma ƙarfafawa, wa inna lanahanu safun, lalle mu ne masu yin sahu sahu, muna daidaita ƙafafunmu wurin yin sallah. Wa inna lanasabbihuna, kuma lalle mu ne masu tsalkake Allah ga duk abin da bai cancanta da shi ba. Saboda haka mala'iku na Allah suna bautar Allah bisa ga abin da Allah ya umurta, ba su sabawa, kamar yadda Allah ya ce la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maru. Na'am.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Na'am, Quraishu mutanen Makka sun kasance suna da'awa da suka ji cewa Bani Isra'ila an sauka masu da littafi na Attaura, akwai kuma Linjila, amma sun ƙin imani. To kamin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa su da an aiko masu da littafi kamar irin yadda an ka aiko ga Bani Isra'ila, da sun zama masu imani cikakke. Amma kuma ina, lokacin da Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka kafirta da shi. To shine Allah ya ce wato wa in kanu, lalle sun kasance su kafiran Makka, la yaquluna, suna cewa law anna indana, da a ce a wajen mu akwai zikira, ambato shine littafi, min al-awwalin, irin wanda an ka ba mutanen farko, al'ummomin da sun ka shuɗe, lakunna, da mun kasance ibadallahi, bayan Allah, ala mukhlasina, waɗanda suke abin tsalkakewa, ai da mun zama bayan Allah waɗanda an na ƙwarai. Na.
فكفروا به فسوف يعلمون.
To sai ga an aiko masu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da littafi wanda an mahi ɗaukaka bisa ga wanda an ka ba Bani Isra'ila, amma suka kafirta da shi. To shine Allah ce fa kafaru bi, sun kafirta da shi, fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san komi a ƙarshen wannan kafircewa ta su. Na.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
To Allah ya ce wala qad sabaqat kalimatuna, haƙiƙa kaliman mu ta gabata, li ibadina al-mursali, ga bayin mu waɗanda an manzanni, ci wanda Allah ya la'agaliban na ana wa rusuli, ni addarin jaye, manzanni na su addarin jaye. Duk yadda al'amari ya taho, manzannin Allah a galiban su karin jaye. Babu shakka akwai manzannin Allah da sun ka halaka a hannun kahirai, kamar irin Annabi Yahaya alaihi salam da mahaifinsa Annabi Zakariya, duk waɗannan yanka su an kai. To amma dai galibi Allah maɗauki yan haka wata hikima ce a wurin Allah, kuma shi ya sa abin da annan. Amma dai Allah ya ce bayi ne na ƙware su addarin jayi. To shine nan wala qad sabaqa kalimatuna, haƙiƙa kalimar mu ta gabata, li ibadina al-mursali, ga bayin mu waɗanda an manzani da mun ka aiko, innahum, cewa su, lahumul mansurun, lalle za a taimake su akan abokan gaba. Wa inna jundana, rundunan mu, ai ma'ana waɗanda an muminai, lahumul galibuna, su an masu rinjaya. Na.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fata walla anhum, waɗannan wato kafiran ai na Makka da sun ka ce an ka aiko musu da littafi za su shari'a, yanzu ga an aiko ka amma suka fanɗare, fata walla anhum, ka kau da kai daga gare su, Hatta hina, har zuwa wani lokaci da za a umarce ka ka yaƙe su. Wa absirhum, kuma ka lura da su idan azaba ta sabka, fa sawfa yubsirun, su kuma da sannu za su ga komai a ƙarshen kahircin da sun kai. Na'am.
أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
To da aka ce masu idan ba su yi imani ba to azaba za ta sauka, to sai suka yi izgili, suka ce to yaushe azaba za ta sauka? To shine Allah ya ce afa bi azabina, da azaba mu yasta'jiluna, suke nema a gaggautan masu. Fa idza nazala bi sahatihim, idan azaba mu tasabka ga farfajiyarsu, ai ga gidajensu, to za su gano. Fasa asbahul munzarina, safiyar waɗanda aka yi magargadi to ta munana. Ai ma'ana lokacin da azaba ta sauka to za su gane komai a aƙiba, domin a lokacin nan ba mai taimakon su kuma ba da za su yi su tsira daga gare ta. Na.
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون.
To wata walla anhum, Allah da ya sake cewa a cikin an ka maimaita, ka juya ka kau da kai daga gare su hatta hina, har zuwa wani lokaci. Wa absir, kuma ka lura da abin da zai faru gare su, fa sawfa yubsiruna, su ma za su ga komi a ƙarshen al'amarin su. Wannan duk ya ɗebe bakin ciki na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da bashi hankuri. Na.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
To subhana rabbika, tsalki ya tabbatar ma ubangijinka, rabbil izza, ubangijin nan wanda an na girma mai rinjaya, babu abin da ka buwayarsa, amma ya sifu daga abin da suke siffanta Allah da shi. Wa salamun, aminci da Allah ya tabbata alal mursalina, ga manzannin Allah waɗannan da ke sadar da saƙon Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah da taimaka ma manzannin Allah da halaka kuma waɗanda aka kafin rai. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ce, malam, mahaifinmu na bi na bashi, kuma Allah ya mai cikawa bai biya shi ba, kuma sauran ɗan uwa ne yana bin su bashi. Mallam, ya za mu yi? Kowa zai biya bashin kafin a raba gado ko?
Ya ce mi yana bin wa bashi?
Mahaifinsa yana bin shi bashi, kuma yana bin sauran ƴan uwansa bashi, amma ba su biya ba har Allah ya ma mahaifin rasuwa. Shin za su biya bashi ne kafin a raba gado ko mai sadaka tsakaninsu da Allah?
A'a, ai bashi nauyi na, wajibi na su kawo abin da aka biya in wa'adi ya yi na biya. Don abin da a ƙa'ida a musulunci, duk wanda ya ci bashi a faɗi lokacin biya. To kaga in kowane lokacin biya na yayi sai ya kawo, in lokacin biya bai yi ba sai ya ce to ana bi na bashi, amma yadda mun kai wa'adi sai lokaci kaza, in akwai shi rubuce ko akwai shaidu. Don abin da a ƙa'ida in mutum ya mutu to shi duk bashin da aka bi nai ko lokacin biya bai yi ba, shi lokacin biya ya gare shi. Amma shi in yana bin bashi shi ko sai lokacin nan ya yi. To saboda haka bashi yana nan kansu. Amma in mutum ya ta ɗau ya ce bari ya biya yanzu, kuma ba a ce mai a'a, amma dai su kawo bashin nan ko a yi lissafi a san abin da aka bin kowa. In ya zama har da shi sun ka haɗa sun ka raba gado, in akwai wani wanda ya biyo wani abu ga wanda zai cika mai, in kuma a'a ya zama daidai wa daida shi kenan. Amma dai bashin nan ba sadaka za su yi da shi ba, haƙƙina na magada wajibi na a kawo shi ko kuma a yi bayaninsa in aka taho rabon gado ya zama ya shiga. Ba su cewa don ubansu na ba su ta yi za su yi mai sadaka da wannan, a haƙƙina.
Allah, to wani lokaci in mahaifi na ya ba 'ya'yan bashi, ba sa lokaci ku biya ni lokaci kaza, ya kada ya ba su bashi.
Ai ba mahaifi da 'ya'ya ba, galibin ba su suka duk da aka yi ƙasar ga Ba a cika sa ranaku ba, an keta shari'a. Ba wai sai uba da ɗa ba, kila ma wani in ka ce mai ga lokacin sai ya ga laihinka. Amma abinda an ka ce, kun ga suratul dain, Allah ce ya fakatu buhu ila ajalin musamma, ku rubuta shi zuwa ga lokaci abin ambato. Ka karɓi bashi, eh, ga lokacin da zan biya. In lokacin na yayi baka samu abin nan ba, a koma dawwa in ƙara ma za a yi lokaci kuma a ƙara ma lokaci. Amma ba yiwa a ba abu mutlaqan ba a ce mai ga lokaci ba. Wannan duk shi ke kawo rikita a cikin jama'a. Na.
Su yanzu tunda kamar yadda yake bayani yanzu, an ba da bashi amma ba ga lokacin da aka samu, yanzu tunda ya riga ya rasu, su yanzu za su biya kowane lokaci ne saboda
Eh, in sun ka samu akwai kuɗin su biya, in babu su ce magadan to za mu ɗibi lokaci. Na.
Tambayar ta biyu ita ma tana da alaƙa da ta farko. Ya ce malam, mahaifinmu kafin ya rasu ya ce ya baiwa wani mu fili da sunan zai saida mai ya ba da kuɗi. Amma har Allah ya yi ma mahaifin rasuwa bai rubuta ya ba shi takardun fili ba, kuma mu sauran shi ba mu sani ba. Amma mahaifiyarmu ta ce ta sani ya ba shi kuɗi. Yanzu mallam, tunda ba takarda shaida na ya sayar mai da fili, ya za mu yi?
To ai sai a taitun da ita ta ce tana shaidu an sayat, kaga tun da abu ne na dukiya, saboda haka sai a rantsar da shi, shi kuma a rantsar da shi, tun daga ka'ida duk abin da ya shahi dukiya ana amfani da shaida ta mace ɗaya da kuma rantsuwa. To in su abin nan ya ita tun da ta ce ta abin ga, ko da yake ga galibi ana tuhumarta, ma'ana shaida uba uwa ga ɗa ko ɗa ga uwa suna daga cikin wuraren da aka tuhuma. In sauran 'ya'yan sun yadda to sai a yi rantsuwa, in ba su yadda ba suna ganin kila ko cikin 'ya'yanta na akwai wani wanda ta fi so, kila ta yi karkata gare ta yi amfani da wagga magana. In ba su yadda ba kuma shari'a ba ta yadda da wannan, sai alƙali ya diba ga mizayi ga wannan.
Saboda lokaci.
Na ni a tambaya.
Shiga lokacin da shi Annabi Musa ya wani bashi magani har ya warke ko a'a da kan yawa kai ne magani?
Wai kurma yana tambaya annabi wurinsa wani ya bashi magani ya warke? Ba wani ya bashi magani ba, madaran nan da yaka sha da zama ne ƙarƙashin inuwa wannan duma ɗin Allah ya warkar da shi, ya tashi ya abin da.